Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwa tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon za mu yi magana ne akan wani a platform wanda za ku gan shi kamar robot platform ne, amma idan kai registration za a baka $2 kyauta, wanda kuma za ka iya kai placing trade, ko kai na 2 hours, ko kai na 3 hours, ko kai na 6 hours. So akwai dai gasu nan kala kala. Wannan na kyauta ne. Idan kuma kana so kai investing, shi ma ana investing a cikin shi, wanda kuma insha Allah za ka samu riba sosai idan kai investing a ciki. Suna da investment package kala-kala, wanda kuma wannan a yayi kamanceceniya da wani platform da aka taɓa yi a can baya, wanda kuma ya bada alkhairi sosai, wanda kuma at least ya daɗe, ya ɗauki kusan wata 6, 7 ana amfani da shi. Don haka idan wannan shine farkon kallon wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Zan buɗe cikin wayata domin in gwada muku step by step yadda za ka yi registration na wannan application din, sannan kuma yadda za ka yi activating na wannan $2 ɗin da za a baka kyauta. Duk wanda ya registration za a bashi wannan $2 ɗin kyauta, sannan kuma a idan ya je zai iya rinka kama a ce staking ne after 6 hours ko kuma 2 hour. So ya danganta da idan dai na buɗe application ɗin, zan gwada muku shi dalla dalla yadda komai za ka yi a cikin sauƙi. So bari in buɗe application ɗin domin ku gani. Assalamu alaikum. So kamar yadda nake gaya muku, wannan shine platform ɗin wanda za ku ga gashi nan ana mai lakabi da EDX. Wannan EDX platform ɗin za ka ga platform ne wanda sun zo da tsare-tsare masu kyau, wanda kuma in dai kana da halin da zaka iya kai depositing, wanda zaka iya taking risks kai depositing a cikin wannan platform ɗin, to insha Allahu zaka samu riba, kuma wanda har zaka mai da kuɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. A koda yaushe abin da nake so in ƙara gaya muku, ka rinka amfani da damarka a daidai lokacin da ka ga mun saki bidiyo. Lokacin da muka saki bidiyo, update yana da cikin sabo sabon shi ne, wanda insha Allahu dama shi update idan ka zo ka shiga da farko, za ka ga cewa kafin a ce ma ya dan fara samun wani issue ko wata 'yan matsala, kai tsaye za ka ga cewa kai ka cire kuɗinka, a koda yaushe kana cikin riba. Sannan kuma shawarar da muke ba da a koda yaushe, idan ka zo ka shiga update, da zaran ka ga cewa ka mai da kuɗinka, to ka cire capital ɗinka, ka bar wato ribar ka a ciki. So da farko za ku ga cewa wannan shine a wato platform din, wanda in ka taba nan wurin AI ɗin nan, za ka ga gashi nan wurin akwai a cycle na 2 hours, akwai cycle na 6 hours, akwai cycle na 1 day, akwai cycle na 3 days, akwai cycle na 7 days. So ga su nan wurin kala kala. Sannan kuma kowane cycle akwai abin da zaka iya ka fara da shi. Za ku ga cewa gashi nan arbitrage strategy code, wannan na 2 hours din zaka iya tun daga $1 har zuwa a abin da ke gare ka. Wannan shi kuma za ka ga tun daga shi ma a $1 har zuwa abin da ke gare ka. Sannan kuma in zaka yi na 1 day, dole sai kana da abin da kai darajar $10. In zaka yi na 3 days, shi ma sai kana da darajar abin da kai $10. In zaka yi na 7 days, shi ma sai kana da abin da kai darajar $10. So duka dai gashi nan wurin, wannan shi ma na 15 days ne, sannan kuma nan na 10 days. So a gaskiya, ko da a ce kana da kuɗin da suka kai darajar irin a ce a wato wannan $10 ko kuma abin da ya fi haka nan, wanda dai zai fi daɗi kawai ka rinka yin na one day ɗin nan, wanda kullum in kai na one day, capital ɗinka da kuma ribar da ka samu za su rinka dawowa cikin wallet ɗinka. Idan kana so, za ka iya ka cire wannan abin da ka samu tare da capital naka. Idan kuma kawai kana so ka cire wato iya ribar da ka samu ne, sai ka cire ribar da ka samu. So wannan ita ce shawarar zan ba da, wanda idan ka taba nan wurin order, na yi trying na gwada order ɗaya ɗazu saboda in fahimci ya abin yake, wanda kuma na sanya $2 ina na yi order. Saboda wannan $2 ɗin, idan ka registration za su baka $2 kyauta, kamar yadda kuke gani nan wurin. Wannan 58 ɗin da kuka gani, shi kuma order ɗin da ne na 2 hours shine na samu wannan 58 ɗin. So yanzu nan gaban ku zan gwada muku ya zaka kai registration da wannan application ɗin, kuma har ka samu $2, sannan kuma a zo kai ma a baka ka fara haka. Da farko kawai akwai Telegram channel namu, wanda idan ka shiga Kaita Online Tech, idan baka ciki, in ka duba kasan wannan bidiyon zaka samu link wanda zaka shiga wannan Telegram channel ɗin namu, wanda kuma zai baka damar ka rinka samun information kala-kala wanda suka shafi online businesses, wanda duk wani abin da ya shafi cryptocurrency, forex, duk abubuwan da suka shafi wannan, insha Allah a cikin wannan channel ɗin namu zaka rinka samu. So da farko da ka zo, kawai zaka duba wannan link ɗin gashi nan wurin. Kana taɓa wannan link ɗin kamar haka, kawai zaka ɗan bashi lokaci, zai buɗe maka kamar haka. Nan wurin sai ka samu wani nickname ka zaɓa kawai ka sanya. Nan ka sa email address ɗinka. Email ɗin da zaka sanya, ka tabbatar da ka sa email wanda in an turo maka sako zai shiga ciki. A nan wurin sai ka zaɓi password ɗin da kake so, kawai sai ka danna get verification code. Idan ka danna get verification code, za su tura maka sako ta cikin email ɗinka, sai ka ɗauko kawai ka sa shi a wannan wurin, wanda insha Allah kana yin wannan, sai kawai ba abin da za ka yi sai kawai ka danna register. Kana danna register, insha Allah ba inda zai kai ka sai kamar yanda yake kawo ni a wannan wurin. Kai ma kawai zai kawo ka nan wurin. Za ka ga cewa gashi nan wurin ya buɗe maka.
Abu na farko, za ka ga akwai user guide, akwai my team, akwai first invitation. So idan ka taɓa nan wurin my team ɗin nan, za ka ga cewa team ne, mutum nawa ke ƙarƙashin ka, mutum nawa ya shiga, mutum nawa ya depositing da komai da komai. Kuma suna da referral program mai kyau, akwai deposit programs ɗinsu da komai da komai, duka za ka rinka samu. So gaskiya wannan suna da tsare-tsare masu kyau wanda kuma ya kamata a ce mutum ya tsaya ya kalle su. In dai kana iya da hali, za ka iya ka fara tun daga dala 1, dala 2, dala 3, dala 10, dala 20, dala 100, dala 1000, duk yadda kaga cewa dai zaka iya kai wannan platform din. Su ba su ce wai dole sai dai daga dala kaza zuwa kaza ba. So idan ka taba nan wurin home ɗin nan, za ka ga cewa akwai wurin gashi recharge, ga kuma withdrawal. Shin in kana so ka recharge, ya za ka yi? Idan ka taba nan, za ka ga cewa zai buɗe maka kamar haka, zai ka ga ya baka informations kala kala. Za ka ƙara danna next step. Daga nan wurin kawai zai ce to kai copy. Gashi nan minimum recharge nasu, minimum abin da ake recharging a cikin wannan platform din shine dala 20. So kawai zaka danna nan kai copy. Kana copy, sai ka je ka sanya dala 20 ɗin nan da kake so ka recharging, sai ka sanya ta. So da ka sa ta, insha Allah zaka dan basu lokaci zai shiga. Idan kuma ka tafi wurin withdrawal, in kana so ka yi withdrawal shi ma, za ka ga cewa in ka taba kan withdrawal, ka dan bashi lokaci zai buɗe maka wanda shi ma za ka ga an ce maka minimum withdrawal, abin da zaka iya cirewa minimum shine wato dala 20, sannan kuma max shine dala 50,000. So sun yi haka ne saboda a samu ya natsuwa sosai, da kuma zai kasance mutane ba za su rinka kawai wasting din abun ba ko kuma ana bata shi. So idan dai har platform kuka gan shi haka, suka maida shi haka ɗin nan, so za ga cewa insha Allah yana lasting sosai, yana dadewa sosai, saboda sun san cewa real investors ne kadai za su iya zuwa su investing, sannan kuma su jira kuɗin su zai taru kuma su cire. So wannan kenan. So duka dai a zuwa gaba za mu ƙara yin bidiyo akan yadda ake withdrawal. Idan baka gane ba kuma kana so kai recharge, baka gane yadda za ka yi ba, so kai tsaye za ka iya kai mana magana. So idan kuma ka taho nan, akwai personal settings a nan. Idan ka taɓa nan personal settings, za ka ga change login password, set security password. So wannan security password din dole sai ka seta shi, saboda in kana so kai withdrawal dan zaka shiga, in ka shiga za a ce maka, za a tambaye ka security password. So wannan kenan. So idan ka taho, akwai kuma official website zaka iya ka duba, akwai download link, in kana so ka sauke application din a cikin wayarka zaka iya danna nan. Akwai financial management. In ka taɓa financial management kuma, a nan za ka ga cewa za su buɗe maka duk wani abin da ke yawo a cikin abin ɗinka, a nan wurin za ka gani. So bayan duka kai wani registration din, me ya kamata ka yi? Za ka zo ka taɓa kan wannan wurin, gashi nan AI din nan. Kana taɓa wannan quantity AI din nan, za ka ga cewa gashi nan za ka ga trade. Idan haka trade din nan, ko nawa ka sanya cikin wannan categories din, zaka iya ka shiga kuma ka je kai investing din kai yadda kake so. Kawai dai akwai na wato 12 to 2 hours, 6 hours, 1 day. Sai dai 1 day shi dole sai kana da 10 dollar abin da ya sama. So yanzu kawai zan shiga na 6 hours, kawai zan danna shi kamar haka. Idan danna shi kamar haka, abin zan yi kawai sai in danna all. Ina danna all, za ku ga cewa wannan fa free na samu, wannan kyauta ne, kuma kyauta na samu wannan 0056 din. So da kai wannan, kawai sai ka danna shi submit. Kana danna submit, za ka ga cewa kawai gashi ya taimaka successful kuma is in progress. Yanzu da an yi 6 hours, wannan abin da ka samu zai koma cikin abin da ka samu, zai tafi a wato cikin wallet ɗinka tare da kuma wannan $2 capital ɗin da ke gare ka. So za ka ga cewa a nan wurin, gashi nan wurin time ordered, gashi time da komai da komai, investment amount gashi nan, ga kuma yanda abin ke tafiya, za ka ga yana running da komai da komai. So gaskiya wannan update din, in dai kana so za ka yi depositing tun daga $20 abin da ya sama, to ya kamata kai sauri ka shiga, saboda yanzu yake sabo, kuma in Allah da za a samu alkai da shi sosai ba tare da wani bata lokaci ba. So insha Allahu a wannan shine abin da nake so dama in zo in gwada muku. Duk wanda ke da wata tambaya, kai tsaye zaka iya ka tambaye mu a ƙasan wannan bidiyon a comment section, ko kuma ka ɗauki chat room ɗinmu a cikin Telegram ka je ka tambaye mu. Idan kuma kana da number mu ta WhatsApp, shi ma zaka iya ka tambaye mu domin mu ga ƙarin bayani a duk abin da kake so ka fahimta akan wannan platform ɗin. So insha Allah anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.